Maganan wato 'yan sandan jihohi wanda shugaban ƙasa ya yi taro da gwamnoni, wanda ake ƙoƙarin cewa za a ainihin wato kafa wannan kenan wanda za a kafa. Don haka mu muna da maganganu kamar haka based on abin da naga Profesa Mansur Ibrahim na Sokoto ya ba da shawara ko ya yi tsokaci a kai, cewa tsakaninsu da Allah akan maganan 'yan sandan nan na jihohi da ake ƙoƙarin a creating, hankalinsu bai kwanta da su ba saboda dalilai masu yawa. Na farko, ku dawo ku kalli duk abin da aka ce na gwamnatin tarayya ne an sake shi zuwa ga jihohi, yadda daga ƙarshe yake komawa. Ku kalli hukumar zaɓe a jiha da ƙasa, idan zaɓe ya zo, yadda ake yin amfani da ita wajen kama karya a jihar. Abu na biyu, duk mutumin da ya san yadda ciyamomi suke a da lokacin Obasanjo, saboda kuɗinsu yana zuwa kai tsaye daga gwamnatin tarayya zuwa asusunsu, ko da aka samu cewa da ciyaman da kansila a yankunan ku, a area ku, an zaɓe su suna iya mutane wani abu na a zo a gani. Amma daga lokacin da aka ce kuɗaɗen su ya daina zuwa daga gwamnatin tarayya, sai ya biyo wani tsari. Yanzu dan Allah, tsarin gudanarwar da ciyamomi ke ta hanyar aikin da suke iya wa mutane a da, yanzu suna iya wannan aikin? Saboda me? Yanzu ko kansila kuka zaɓi mutum a cikin ku ba, kar ku taɓa tsammanin ko kwalbati zai iya yi. Billahi lazi, sai dai a bashi albashi kawai ya rayu. Kar ma wani ya je yana rigima da shi cewa an zaɓe shi wa kansila, wanda saɓanin da. To da irin wannan ne zamanto mutane suka kasa samun natsuwa cewa. Sannan a ƙarƙashin wannan za mu ga cewa, ku duba ku gani aikin 'yan sa kai ɗin nan, dukkan jihohin da ake ɗaukar 'yan sa kai yanzu, hatta jami'an tsaro na soja da polis da kowane ɓangare, akwai lokutan da in suka yi wani abu suna ɗaukar mataki sannan su fito su nuna wa duniya ga matakin da suka ɗauka. Yanzu ku kalli wanda suka je suka kashe Gwani Aisami ɗin nan, ai kaga sojoji ne ko? Da suka yi haka, hukumar soja ta sallama su ko bata sallama su ba? An zartar musu da hukunci ko ba a zartar ba? Kwanan nan za a ga akwai wata baturiya da ta shigo ta wajejen Legas ɗin da wasu 'yan sanda suka tare ta a mashin, suka nemi kuɗi a hannunta. Lala hukumar 'yan sanda ta ɗauki matakin korarsu ko ba ta ba? Ta yi. Ku faɗa min wace jiha da wace jiha ce aka ce muku ga wani ɗan sa kai ya yi wani abu ba daidai ba, wanda gwamnan ya tsaya cewa sai an hukunta shi saboda ya taka haƙƙin wasu? Da wace jiha da wace jiha ce wannan? Duk yana daga cikin dalilan da ya sa mutane kake ganin cewa ba su da natsuwa in aka ce za a ƙirƙiri irin wannan. Sannan bayan wannan, ku dawo yanzu nan kwana-kwanan nan rigimar da aka yi a jihar Filato. Na san cewa kun san bayan an yi rigima, na san da yawan ku kun ga wata takarda a social media da ta dinga yawo. A jihar ana fama da rikici, an gama rikici, gwamnan ya zo zai kafa kwamitin da ya shafi harkar tsaro, sai ya ɗebi kusan mutum 10 wani abu, duka 'yan addininsa ne kaɗai ya saka, a jihar da take fama da rikici na addinin da ya shafi ɓangarori guda nawa? Biyu. Muƙaddara wanda ya san jihar Filato mafi ƙaranci ya san cewa tana ɗauke da population na mutane da ya kai 45% ko 40 musulmi ne ke rayuwa a cikinta. Amma sai aka ce an samu rigima, sai aka ce za a kafa kwamitin wa tsaro, sai zamanto a cikin kwamitin tsaron nan babu musulmi ko ɗaya a ciki. A irin wannan jihar, idan aka ba da dama aka ce a ɗibi 'yan sandan jiha, kuna ganin za a yi wa musulmi adalci a irin wannan jihar a ɗibi population ɗin adadin da al'ummar musulmi take da shi? Kuna ganin zai yiwu? To duka wannan yana daga cikin ababen da ya kamata a ce an kalle shi kafin a yi. Sannan bayan wannan, za ku ga cewa siyasa tana tasiri wajen idan za a kafa abu a jiha, kowane gwamna yana kallon cewa waye ɗan jam'iyyarsa, waye yake tare da shiwa a siyasance. Zan ba ku misali yanzu. Kowa ya ga aikin da Malam Daurawa yake yanzu a Kano a ƙarƙashin hukumar Hizba. Amma na ji muryar wata yarinya cikin yaran da suke kamawa ɗin nan, wanda yanzu haka abin da yake faruwa, akwai wani wai ko jigo ne a A menene yana magana cewa ran da za a dawo kotu ba za su bari a kai wannan yarinyar ba gidan yari, dole za su sa a sallame ta, ba don komai ba saboda kawai ta yi su a jam'iyyance. Babu wani mutum da ke musu cewa abin da fa ake ya saba ma Allah dawa, ba wai a hukunta ta ba saboda abin da yake take ya saba ma Allah dawa, ba wannan bane matsalar su. A'a, tunda a jam'iyyance ta ba da me, to ba daidai bane kuma wai a hukunta ta ko da abin ya shafi haƙƙin Allah da manzan Allah ne. To wannan irin waɗannan abubuwan shi ke baka taswirin cewa sanda da aka ce maka za a ɗibi 'yan sanda wanda za su zamanto na jiha, da in ya zamanto wannan abin sai an yi shi ya zama dole. Gwamnoninmu da suke kan mukami a yanzu su duba girman Allah kafin su duba cewa suna kan mulki yanzu kuma za su bar me, to su yi abin da in bayan sun ban mulki ba zai affecting ɗin al'umma ba, ya yi me, ya cutar da su. Sannan a yankunan da kwata-kwata ba irin nan yankunan namu ba ne, da za a ce watakila 100% 'yan sandan da za a ɗiba na jiha ba ku ba ne, wasu ne. Lala me kake tsammanin zai faru? Wannan kenan. Da haka mu muna ba da shawara cewa lallai ya kamata a duba wannan abu. Magana ta ƙarshe, watakila sai ka gama jawabi kafin in zo in yi jawabin godiya. Mutanen da suka cancanci mai musu godiya, akwai ciyaman na Board of Trustee na wannan masallaci, shine Ambassador Haruna. Muna roƙon Allah Ta'ala ya saka muku da alkhairi. Akwai Injiniya Malam Abdullahi, gashi can a zaune, haka suke ba da kowace irin gudunmawa ta kuɗi da lokaci. Sannan akwai ciyaman na kwamiti, Injiniya Muhammad Oyibu. Sannan akwai shi Malam Abdulmajid, shine shugaban kwamitin da'awa. Akwai Malam Ibrahim Mado, gashi a zaune. Akwai Malam Musa Imam, gashi can. Sannan akwai Malam Imam Mamman Lawan Mustapha, da kuma 'yan uwa da nake tare da su irin su Malam Hamza, Malam Usman Hamza Albayan, Malam Jamilu Tahir, Malam Sani Alkasim da kuma Malam Nuruddin. Duk waɗannan muna roƙon Allah Ta'ala ya saka mu kowa da alkhairi. Yan uwa, a yi haƙuri, na ɗan ƙara minti 5 cikin lokacin da aka bani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.